Kayan aiki ne a hannunsa kuma a gabansa, duk inda ya ga damar samu, wato wannan yana daga cikin aulawiyya da kuma haƙƙi nasa. Muna fatan ya zama in akwai wasu gyare-gyare ko kuma wasu ƙarin wasu abubuwa ko wasu irshadat da za a iya mana akan waɗannan abubuwa ɗin da yanayin tafiyar da abubuwa, insha Allah muna maraba da haka, kuma muna fatan haka daga gare su. Kuma kai tsaye insha Allah za mu gabatar da su domin ya zama mun ji daga gare su, daga guzurin da suka zo mana da su daga bakunan su masu albarka. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara musu tsawon rai. Sai mu tarbe su da at-takbir. Allahu akbar! Allahu akbar! Al-maut li Amrika! Al-maut li Amrika! Al-maut li Isra'il! Labbaik ya Al-Zakzaki!
Labbaik ya Al-Zakzaki!
Labbaik ya Al-Zakzaki!
Labbaik ya Al-Zakzaki!
Hayhata minna zilla!
Hayhata minna zilla!
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko, dama san cewa mun zo ne na lokacin ziyarar arba'in da wannan al'amuran arba'in ɗin kansa da kuma shahadan Manzon Rahama a lokaci guda, wanda yake da ainihin a gida muke da kowanne mun masa zaman sani na musamman. To yanzu wannan zaman mu na daban ne, na bayan zuwa mu haka mun ɗan da mutane daban-daban, mun ci abubuwa daban-daban daga wasu wurare daban-daban. To na son faɗi wani janibi da na lura cewa musamman a nan da Iraq, da ma har a da Iraq da wasu jami'o'i, akan samu wasu mutane masu ganin cewa kamar abin da yake faruwa da mu na hujumi da ake mana kamar wani laifi ne da mu muke, kamar wato mu ne muke ja ma kanmu a hujumi a kanmu. Wasu na ganin haka, suna ganin kamar cewa da ba hanyar da aka ɗauka ita aka ɗauka ba, da wata hanya ce wadda take, za mu iya ce mata ko ban sai ce silmiya, wadda za a zauna lafiya da makwabta, a nuna musu ba ana ba mu ba haɗari ba ne gare su, mu kawai muna addini, ba ruwanmu da siyasarsu. Kila da mun zauna lafiya, ya zama ba wani hujumi. To abin da za a lura, na farko, mutane ba su san al'ummar da muke ma zauna ciki ba. Suna buƙatar su fahimci ta al'ummar kanta. Al'umma ce wadda take da ban al'ajabi a lamarinta. Misali, kun ga jami'an tsaron da aka ba su bindigogi nan, to sun ɗauka su bindigar su an ba su ne su kisan kai. Kuma abin da suke kenan fikira ba a kan ko a kan wani. Kun ga mazaharorin da mutane suka yi kwanakin baya akan kuncin rayuwa. To ba a san adadin mutanen da suka kashe, sai dai su ba faɗa. Daga za ka ji an ce a wata unguwa an kashe mutum takwas, a wani wata unguwa an kashe mutum uku, wani ya kashe mutum biyu na faɗa. Amma da yake ba waɗansu mutane ne ayyanannu suka shirya wannan abin ba, musamman ko da za ka ce za ka tattara alƙaluman mutanen da aka kashe, ba za ka samu ba. Alhali mu lokacin da suka yi hujumi a kanmu, ko duk mun ce duk lokacin da suka hujumi a kanmu, hatta ko da sun ɓatar da jikunan wa'anda suka kashe, to muna sanin sun kashe su waye. Kuma mukan, za ka ga mun zama makoki dangane da wa'annan, mun kuma karrama wa'annan mutane, kuma na magana dangane da su. Na san a shekarun baya, ina jin farkon wannan ishirin ne, cikin 20 ko ya zama 20 ɗin kansa ko 21, 2000 kai 2000 daidai wa daidai ko 2001 tsakankanin nan, mun yi bikin yawan shahada, mun gayyato kuma wasu mutane ko wasu mutane masu magana dangane da kiyaye haƙƙin bil'adama. To mun gayyato su, da kuma mun gayyato kuma 'yan jaridu. To su abin ya ba su mamaki, suka ga har an yi fareti da hotunan shuhada, kuma an yi faretin 'ya'yan shahidai, an yi waƙoƙi, an yi bayanai, an sauransu, kuma an nuna cewa ana ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yan shahidai na makarantunsu tun daga Zuwa iyaka yadda za su iya daidai gwargwadon hali, kuma aka ma riƙa kula da su iyalan shuhada daidai gwargwadon abin da ake iyawa, amma ma da abin da muka kira shi mu'assasatu shuhada wanda take ɗaukar wannan aiki. To sai shi ɗan wannan jarida sai yake ce mana, wannan abin da kuke gaskiya ku kaɗai ne kuke kula da mutane ma a ƙasa, shi a ƙasar ne ma gaba ɗaya. Ya ce yanzu waɗanda suka yi ma Najeriya yaƙi, wanda suka wasu a wannan lokacin, mutuwa suke a titunan Abuja, suna zuwa Abuja karɓan fansho. Fansho bai taka kara ya karya ba wanda ake ba sojojin da suka yaƙi wajen kare Najeriya a sittinoni. Sai zama lokacin sun tsufa da yawan sun kai wasu 70, 80, ya zama ainihin su fansho da ake ba su baya isa su ɗauki ɗawainiyar kansu ba da fama da iyalansu. Sannan da yawa sai a riƙe, sai a ce sai dai su je Abuja su karɓa. A wajen karɓa ɗin ne suka galabaita, sai a ci tsintan gawawwakinsu a kan hanya, sun koma, don sun koma suna bara. A kuma lokacin da za a yi wani wasa, na ji wani wasa ne za a yi a nan Abuja, sai aka tattara duk waɗannan tsofaffin sojojin, aka zuba a motoci, aka ɗauke su, aka wuce kan iyakan jihar Neja da Kaduna. Kun san garin wani suka wuce ta wani gari ake mashi Tafa. Da suka wuce nan sai suka zubar da su, sai suka koma. Shi ke wani wata a gansu suna bara, ya zama abin kunya. Wannan irin jaza'in da suka yi ma waɗanda suka yaƙi don kare ƙasa kenan. To kuma wanda duk ma bai wanda duk ya ritaya, sawa'un ɗan sanda ne ko soja, ba wani abin da ake masa. Bilhassan ba haka na ake su wato in ka ga yadda al'amarin yake, mutum ba zai gane irin wannan zai iya aukuwa a ƙasa, amma abin da ke aukuwa kenan fiye da su kuma abin mamaki, su kuma masu kamar ne masu bindiga su zumuɗi suke yin su yi kisa. Da zai kawo labarin wannan shi wani mutum sai ya ce a mu ashe muna lura da waɗanda muna lura da, muna tuna da waɗanda aka kashe, muna ganin su a matsayin gwaraza. Sannan muna kula da iyalansu ne da muna kula da ilimin 'ya'yansu. Wanda ke ba a yi ma, ya ce to wannan ai ba a yi ma, a yi ma sojojin Najeriya. Su kawai su in mutum ya mutu shi kenan, ya mutu kenan, an gama. In kuma ya mutu iyali ba ruwan kowa da iyalinsa. In kuma yana ma da rai ba ma damuwa da shi. Haka nan zai ko zai mutu yana bara, ba ma wanda ya kula da shi, ko an yi masa ciwo, ai wanda aka zuba shi aka kassara su suka rasa gaɓoɓa, tattara su ake a killace su. Na san ina lokacin ina makaranta a Kano, akwai inda aka tattara su wanda in mutum ya yi kuskuren bi ta wurin ta unguwarsu, to da ƙyar zai fita lafiya. Saboda suna ganin mutum da ƙafa, duk masu ƙafa su sai an cire masa ƙafa. Duk da wasu an tattara su, wasu ba su ƙafa, wasu ba su da hannu, sai ya aka kulle, sai da kuka sani na gidan yari ma fi su jin daɗi. Suna shan duka sosai. Domin wanda ya ratsa ta unguwar kama shi suke ce wani mai wani da bai da hannu biyu, bai da kafa, wani bai da wani ɓangare na jiki. So sai suka cewa ya cewa a cire masa shi ma wannan abin da yake da shi, abin da shi ya rasa a cire ma wannan. Da ƙyar za a ƙwace mutum. Sai da idan masu kula da su su dinga zuba masu kula da suna kulle su, ya ka ana ba su abinci. Mutum ya mutu kuma shi kenan, abin da shi an gama, ko labari ba ka ji. Wannan yadda ake musu kenan. To kuma na san a 81 lokacin da aka kama a Sokoto, 'yan sandan su ta iface iface, su ta duka mutane, duka duka, su dinga jin ma mutane ciwo, suna ta iface iface. Sai tambayi wani ɗan sanda, wani 'yan sanda suke irin wannan aiki? Sai ce mu tarbiyyar da ake musu. Ya ce su wanda ke galibin su yara ana tsauta su wajen musu tarbiyya. Su da nan ake koya musu cewa kamar su yi ramuwan gayya kan wahalar da suka sha akan sauran mutane. Ya ce amma kamar shi lokacin yana da igiya uku, amma ya manyanta. Ya ce yana da ce kamar shi yanzu shekarar shi 25 yana wannan aiki, kuma yanzu yana da mata da 'ya'ya, shi ba zai shiga irin wayannan ba. Amma zan tarbiyyar da ake musu, to wannan abu irin tarbiyyar da ake musu ya hau asali daga tarbiyyar Turawan mulkin mallaka, wanda shi ana tarbiyyar mutum ne ya zama mugu ya mugunta. Har ma suna cin muguntan morewa. In aka kama mutum sai ga kowane yana zuwa da kulki wai yana dukansa, wai yana morewa. Ƙyalin ma ji mora sai je wai ta duka. Da har Musu ya karye suna dariya. Su daɗi suke ji na azabta mutum. Kuma a lokacin a wurin kama ga wani lokacin Babangida 87, to aka yan mobile suka tafi da mu Kaduna, suna ta maganganu waɗansu irin maganganu masu an aji. To ɗaya da sun muka ji an ce shi cewa yana, muka ji shi yana cewa, "Ni fa na daɗe ban wanke bindiga ta ba, ni fa na daɗe ban wanke bindiga ta ba." Sai wani ke ce, "Ka sami ke da wanke yake nufi da wanke bindiga? Bai harbi, bai kashe mutum ba, ya daɗe bai harbi mutum ya kashe, wai zai wanke bindiga. Ka wanke bindiga?" Ya ce, "Ai tun lokacin da aka yi rigiman kaza a ɗalibai na wanke bindiga." Ce, "Ai ne na ji an ce ma yanzu student za su yi zanga-zanga, ɗalibi ko bai jefe ni da dutse sai na harbe shi ya mutu. Wallahi ko na ce ko na cewa ɗalibi in ya harbe ni da dutse ya mutu, kai ko bai harbe ni da dutse ba za a harbe shi." Kuma suka kai kuma an harbe mu lokaci an ji mana ciwo, ba a harbe mu da bindiga ba su, amma sun da take mu sun ji mana ciwo. Sai suka sanar suna cewa wani ya cewa an ce musu wanda aka ji musu ciwo wai za mu kai su asibiti. Ya ji wani ce, "Wani in aka ce in raka wani asibiti, to zan harbe shi a ka, in dawo in ce ya nemi wuri na so in harbe shi a kafa, sai ni kuskure na sa kansa. Ba yadda za a kai mutum asibiti ya dawo da rai." Kuma da gaske yake, da gaske yake. To irin wannan su yanzu kana ba mutum labarin irin wani shi ba za su wani duka rana ba wani sa wani wani sai yau shi a da yau da magana. Ana ce da Allah magana da nake kar ku sa a intanet, don mutane suka ji sauran sai su ɗauka mana sama wa da muke. To irin wannan society ɗin muke wanda san ba za ka ga mutum yana tunani ba. Da kuma ainihin za a yi juyi sai an yi aiki jawur na wannan mai da waɗannan bil'adama, don su zama an sance masu bil'adamanci daga cikinsu. In ka ji maganganun da suke fitowa daga bakunansu, za ka ɗauka inda za a ce dabba ta yi magana, za ta yi magana da ita ta ga tasu hikima. Don ba ainihin zukatan nan babu tausayi sa su abin su kawai abin da ya dame su ko su ka ga ba mutum bai ma damu da inda zai koma ba, bai san ma in ya mutu zai tashi ba, abin da ya dame shi. Shi kawai yana nan yana ta zaɓi iface iface za ta da cewa zai yi ba, kuma yana jin daɗin ba. Ka taɓa jin mutum yana yin ɓarna mai yana jin daɗi, mai kisan kai ji daɗin kisan kuma ya daɗi. To irin waɗannan mutane dina da su ba wani mutane za ka yi musu magana. Ka san wani lokaci da daɗewa kuma ba na yi wata lacca a, ina ji yan ISMA, ISMA ba ISMA ba, ISMA ABU. Don su wannan sunan ISMA su muka fara jin sunan Islamic Medical Association na ɗalibai musulmi. Tun a nan suka fara, amma sai muka ce Islamic Movement Medical Association. Sai zama na ISMA ɗin ta fi shahara fiye da tasu, amma sunan ta nasu ya riga namu gaskiyar magana. To su suka gayyace ni lacca a nan asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello wanda ke Ƙofar Doka a lokacin. To sai wani ya ce, wato ya za mu wajen tarbiyyar sojoji, koya musu kowa. Muna koya ba wato kamar mai ma wasu soja wa'azi. Na ce ai soja yanzu ba za ka yi mashi wa'azi ya fahimta ba, sai dai lokacin da suka turo su su harbe mu, a lokacin ne za mu masu wa'azi. Har wani da ya ga maganar tawa ta mishi tsauri sai ya fita lacca ɗin ya gudu. Wai sai an turo su harbe mu. Wannan kuma na maganar da tsammanin 85 lokacin sai zuwa a turo magana ta yi tsauri. Sai an turo su harbe mu sannan za mu wa'azi. To lokacin 87, lokacin da aka muka yi, a lokacin da aka kama lokacin Babangida ɗin da suka fake da rikicin Kafanchan suka kama na san ɗaya wani ɗan wayan shi wallahi yanzu ya gano hikimar maganar da faɗi. A lokacin sai muka ga muna iya magana da soja in ya fahimta. Na san har wani da ya kada wanda ya raka ni har gidan ƙofar gidan kurkukun Port Harcourt, shi suna cikin wanda suka raka ni, yana sa wani irin kamar kwalaje irin kayan nan, kamar za ka shi kamar wani dodo. To sai da suka kai mu a ƙofar kurkuku za mu shiga, sai sallama da ni. Sai na gama ya magana da Hausa, ya ce ga mutum ma sunan shi da ashe Banufe ne musulmi. Ya ce ya za mu da irin wannan aiki da ake samu. Ya ce ka san ba mu sallah yanzu ya kenan. Sai na ce mishi lallai sallah ta hau kanka, duk sallar da baka yi ko shekara nawa ne sai ka biya. Abin da za ka yi shine kai ta ƙoƙari ne, kai ta biyan sallah, kai ta biyan sallah har sai ka ga cewa kana jin shekarun sallar da kai na shekarun baya duk bai ka biya. To sannan ya ce to na gode. Kamin shi ko sai da fashe da kuka, kuka sosai rurus. Kuma mun Lokacin da ke magana a kotun da suka kai mu a nan Abuja, ina magana da na lura wasu su mama su har muryar su nan su ya fito da kuka sosai. Sai in ce, to ashe da gaske ne za a iya wa'yan ma wa'yan nan mutane magana. Suna buƙatar mutanen nan, suna buƙatar su kansu a yi musu tarbiyya ne, su san su mutane ne, su mutane ne ba dabbobi ba, kuma su san cewa suna da makoma, suna da makoma. In an mutu ba za a tashi. Don haka mutu shi ba abin da ya dame shi dangane da wani. To haka wato ina ƙoƙarin wannan ce, to ya kamata su san mu ma addini ne da waɗansu mutane wanda yake su tunanin su daban ne da ke zamani, saboda tarbiyyar mulkin mallaka ne. Ko sa abin yan mulkin mallaka terrorism sun musu tarbiyyar su, tarbiyyantar da su a matsayin waɗansu kayan aiki ne, tamkar mashin. Ka san mashin ba kana magana da shi ba ne ko ma dabba. Idan misali kana da saniya guda, ai ba wa'azi kake mata ba ko kai mata bayani, kana tarbiyyantar da ita ne irin abin da kake so. Ko jakin da ake ɗaura masa kaya, shi ana tarbiyyar da shi akan ya ɗauki kayan ne ga inda ake so, ba a mashi tarbiyyar ya tunani. To haka suke ma mutane, suna fitar da mutuntaka daga gare su, su maishe su tamkar waɗansu dabbobi waɗanda ake sarrafa su kawai a duk abin da aka ce musu yi. Ka gani kenan, wato ainihin akwai gagarumin aiki wajen canza tunanin mutane. Har wannan kuma haka su ma da yawan amawan mutane, su ma amawan mutane abin da ya dame su daban da haka su ma kamar kwakwalan sa nake ce ku tun da an musamman ma lokacin da soja ya mulki mai tsawon gaske a wannan ƙasa ɗin, sai zama ɗabi'a soja ya shiga mutane da yawa. Na taɓa tambayar wani wanda yake shi yana koyarwa ne a makarantar soja, babban ne kuma, wanda ce mai sa wai sojoji ne suke da ɗabi'a irin mutanen Najeriya, kan ce mai sa ɗabi'ar Najeriya suke da mutanen suke da ɗabi'a irin class ɗin nan, cewa ainihin kai na sama ne, har komai naka sai ya bambanta da na ƙasa. Don har gasa suke yi, ko da har makarantun islamiyya da suke yi, ana suna da makarantun islamiyya da suke na mata. To idan mace ta je, ita tana jin ita matar wane ce, ta je da mota, ta ga wata kuma wata ta zo da shi irin mota, sai ta dawo tana mijinta kuka cewa abin kunya da na je ni fakin mota ta, ina matarka kana janar, sai ga matar kana kawai ta zo da irin wannan mota. Wannan abin kunya har ina to sai an canza mata mota domin kada matar kana ta shiga irin motar da take shiga. To sai ce ma ai culture ɗin soja ne shi a ka'idansu da wani koyarwar Ingilishi kenan. Wannan sama ba ma ya ba ya miƙa na ƙasa hannu. Idan janar ne, idan sai dai mutane su kame kawai, sun sara ba ya sara musu, zai wuce ne kawai. Su ba su sai sara musu ba. Sai dai ofisa ne da sara mishi ma zai mishi sara, bai ma sara ba. A na Ingilishi, na British ke, na Ingilishi, tarbiyyar Ingilishi. Da wani zai kame sara masa ya dube shi ga sergeant ne, to ba zai maka zai kawai ba ya saki kallon sa. Amma inda zai duba ya ga wani babban ofisa ne shi ma, to shi ne sai mai da shi da sara. Wato sannan kuma ba zai hannu ba sai da wanda ya kai mustawa irin nasa. Wannan abin da ake cewa class system, wato tsarin aji, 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 aji ɗin mutane wanda ya shiga 'yan Najeriya, komai nasu daban ne, wanda kaga kun ga za ku ga yanzu ainihin da tsarin da suke ma kansu. Kun ga ai da aka ce albashi, har albashi suke da 'yan majalisa, nan ɗan majalisa bai kamata a bashi albashi saboda ba ma'aikaci ba ne. Zama majalisa ba zaman aiki ba ne, ba a ɗauke ka aiki ba, kai ba ma'aikaci ba ne. Za ku je ne lokacin da za ku ba da shawarwari, dama kana da aikin da kake, ka tsaya zaɓe, aka zaɓe ka, ka wakilci mutanen area da ka fito. Za ka je ka zauna ne ka yi aiki, dama kana da aikin yin ka. Ba wai shi kai alkwata ko kai ɗan kasuwa ne, kai ko wani ma'aikaci ne, amma za ka je majalisa lokacin da majalisa take buƙatar ka zo ka zauna, amma albashi suke ba su, albashi ma kuɗi. Wani mafi ƙarancin albashi shine wai miliyan 21. Banda wannan akwai allowance ɗin riga, akwai na takalmi, akwai na gyaran gashin baki, akwai na mene, akwai na ajiyan kyanwa, akwai na kare, akwai da haka ba ka wani ya zo ya ce ai yana da gashin baki allowance, saboda ana mutum baki a sa masa mai dole sai an ba shi gashin baki allowance, kuma sai an ba shi albashin magensa da albashin karensa. Duk an yi allowances na kowane. To har da to in ka je kuɗin da ake ba kowane ɗan majalisa ya isa a yi, za a tattara kuɗaɗen, ya isa a yi ma al'umma aiki, amma su ana ba su saboda irin wannan nizami na aji-aji wanda suka gada daga colonialist da kuma mulkin soja. To Shi wannan nizamin, shi in kana tunanin za ka yi hulɗa da shi ne, shi ba ruwan ba shi ba shi abin da yake so kai wane ne ka shigo club ɗin, wato in kaga an ɓyasa da kai ka shiga club ɗin, an fahimta. Kuma har suna da ma ƙungiyoyi na ɓoye wanda su ba su tunanin cewa wani zai iya zama wani abu ba tare da ya shiga wannan ƙungiya asiri. Wato za in kana son kai ka zama wani abu a cikin wannan al'umma ko a tafi da kai, sai ka shiga cikin su. In kai memba to shi ke, to za a tafi da kai. Amma ba haka ba ne fa, ana tunanin kai ka zama hatsari a kawar da kai. To kun ga idan wannan nizamin shi kana tunanin kana za ka tafi tare da shi kuma ko ku tafi tare lafiya lau, to ka tabbatar da in ma dai ka zama shi ko ka zama bawansa. In ka zama shi, kai ma class ɗin ku ɗaya da su, shi kenan kai ma ka shiga cikin class azzalumai, za ka sami naka rawa. Nan kuma ne da a ce ba ya jin kowa ya magana saboda ana ba shi nasa. Da zarar mutum ya magana sai ce za ka wani magana ba ana baka naka ba. Hankoron kowa shi ne shi mai haye ya je waɗannan matakai na sama, in ya kai daidai da su shi kenan. To wanda bai kai ba yana iya zama bawansu, ma'aikacin su kawai, kamar da suke ɗaukar waɗannan suke ce ma malamai na kawai, ya sun ɗauke su yaran su ne kawai, su tura su su je su masu addu'a, su ba su na taɓa, shi ke amfanin su ke. To wanda ba wannan ne ba yanzu yana magana akan cewa a koma tsarin Allah, su sa don wani abu ne wanda ai ba a yi su ba su malanta aka ganin ɗaukar wannan an san malam nan. Kun ga yadda ake girmama malamai ko aka san kimar su aka gidarsa. Kun ga ana yin gana a ƙasar Najeriya, ba wanda ya san kima, ba wanda ya san mawaye ma shi malam wanda ya zauna yake ba da karatu, ba wanda ya san shi, shi ba kowa kowa ba. Wanda akwai wanda suke cin malamai suna wanda suke biye da su, suke musu, suke kamar yaran su, wanda ba su ganin su da girma, ba su ganin su da mutunci, ba su isa su gaya musu ba. Kuma sun gaya musu ma ba magana ba su da wani amfani, saboda suna kallon su a matsayin yaran su. In kuma wannan ne kawai kuma suke gani a malamai, in ba amma malami misali yana zaune a zaure yana ba da karatu, ya ba su ma san shi ba. Sai dai idan yana ba da abin da suke ce ma taimako, yana bokanci, sai da a ce a kowace shahararren malami duk satar da kai in ka je ma aiki ba za a damu ba. Yawa malam ke a ce a yanzu ko cikin ƙungiyoyin daji ne sai sun shiga ya masu ya ba su taimako. An farfe ta na wani da ya taɓa zuwa irin wani neman wajen malamin neman taimako, sai ce ya faɗi matsalolin da ke ciki kar a kama shi, sai ya ce masa to ya masa addu'a, sai ya ce ba ya salati goma goma kan da sai aka shafa shi ba Allah ya taimake. Sai ce shi kenan. Sai ce wani hannun ba malami ba. Sai ya je wajen wani, sai ya ce masa a kawo raƙuma bakwai da shanu bakwai da raguna bakwai da kaji bakwai da ƙwayaye bakwai, ƙwan jimina bakwai, na zabo bakwai, na kandar bakwai. Ya ce yanzu na ji batu. Ya ce ga wata malam, nawa ne ake buƙatar don wannan aiki? Nan da nan ya je boot ɗin motar ɗin, sai ɗauko miliyan 25, ya ce ga shi aka bari alƙalami ga a fara dinga ciko a gaya masa ya ce a yanzu na ji magana. Kuma wannan mutumin ko kai bakwai ba zai siya ba. Kawai ya yi wani su kullum in mutumin ya ga ba a kama shi, shi ke buƙatar ta bai shi zai tallata ce ba malami irin wani duk matsalar da ka je wajen sa kawai sai ga ya tura in dai aka haɗa wa'annan abubuwa bakwai bakwai din an gama. To irin wannan da suke ce ma malamai, an fahimta ai. Amma malamai mai karatu ba san shi ba, san darajar mu a ce wa faƙihi, faƙihi ya zama wani abu faƙihi, shi bai san wannan ba. A ce wannan malami ne, bari a ce wannan malami ne mai takawa, mai takawa. Su gane ba su mai takawa. Ce ai wani shi mai tsoron Allah, mai tsoron Allah, sai su fashe da dariya. Je ka san wani shi mai tsoron Allah, sai su fashe da dariya. Akwai wani wanda aka ce mishi malami, shi kuma ya je wajen irin wannan fasikan, sai suna so za su yi magana dangane da irin fasikancin da suke da mata. Sai suka yi masa dube shi, sai ce a ku ci gaba da magana ku ce shi ba irin wannan malamin ne masu tsoron Allah suna iya magana su na fasikanci a gaban, saboda wai shi ba ya jin tsoron Allah. To ku ya irin na faɗar wannan ne don a gane mutum ku da kuke cikin society ɗin, ku fahimci irin society ɗin da muke ciki, an fahimta ita ake so a canza ko ba lura. To canjin nan nata kuna tsammani yana da sauƙi? Bai da sauƙi, domin.
Dole za ka nuna masu hanyar Allah ne wanda su aure su wani bakon abu ne. So in an ce masu malami, suna abin da suke cewa mai ba da taimako, ko kuma wanda ke irin wannan ke surutai yana goyon bayan su kan ɗauka abin da suka yi, wanda ba su ganin sa da daraja. Shi malamin da ke taimako ya fi daraja wurin su fiye da irin waɗannan da suke wa'azozin goyon baya gare su. Su ba su ɗauke su a bakin komai ba, yaran su ne kawai. Da su ma su yaran su ne sosai, irin yaran su ne. To idan mutum ya zo ya ce mana, a'a, ku tafi tare da makwabtan don a zauna lafiya, sai ce to eh, in a wata ƙasa ana yin haka, mu a ƙasar mu yin haka nan ba zai ba, domin ba irin waɗannan ne ake tafiya tare da su ba. Su waɗannan mutane suna son kai ka zama ko wani ba su ganin ka da kima, ka zama bawansu, ko kuma in kana da qualification na ka zama cikin ɗaya daga cikinsu, kai ma ka shiga kuransu. Ɗayan biyu ne haka. Saboda haka wasu kan tsarin da mu mun san ce sanatoci kuke nawa kuke da shi Shi'a, yan majalisa nawa ne kuke da shi Shi'a, gwamnoni nawa kuke da shi Shi'a? So a wurin su ƙarfi kenan. Na'am, wannan magana a wata ƙasa ƙarfi ne, amma a wajen kula zamani ƙarfi sun ba ƙarfi ba ne, saboda ba abin da su tsina. Mutum yana da wannan kuɗin ba zai taɓa tsina ma ga komai ba, illa ya kai karɓa alawa yana bi yana yin magana, yanzu za su kawo shi. Kun ji wani mutumin da ya ce jama'a suna cikin halin matsi ko aka soke shi a matsayin shi na babban mai tsawatarwa na majalisar dattawa. Kawai ya ce al'umma suna cikin matsi, ko mutumin da ke cikin jin yunwa ba da yana cikin fushi. Wannan kalmar kawai duk ta ɓata musu rai. Don me zai faɗa haka ne? Shi talaka ne, shi ma yana jin yunwa ne, ina ruwan shi da jin yunwa da zai wannan magana? So a wurin su tada hankali ne wannan ma ce kana matsayi ne kamar wannan kana cewa wasu mutane suna jin yunwa, to kai kana jin yunwa ne? Haka za su ce su suke. To kun ga irin wannan kamar kaddara kai shi ne kana cikin majalisar, to ba za ka tsina ba, za ka tsina ma ba da za ka yi nizami ne zaunan ne, ko dai ka shiga cikin shi ya maishe ka ɗaya daga cikin su, ko kuma ka zama bawansa, ɗayan biyu. Amma ba za ka taɓa zama, ba za ka taɓa mu'amala da shi mu'amala da su ɗan mutane suke tsammani ba. Amma a wani wurare na yarda haka ne, wani wurare mutanen da suke da ƙarfi ko a gwamnati ko a majalisa yakan zama haka. Na mun haɗu da wani ɗan majalisa a wani abin nan, ina jin shi 1999, na je Afirka ta Kudu, sai muka haɗu wani ɗan Kenya ɗan majalisa ne. Sun ce su ɗan ba ta mai suna da ɗan majalisa musulmi a Kenya, ya ce mafi yawansu 'yan majalisar musulmi. Ya ce da ban mamaki, ashe kuna da wannan ƙarfi haka? Sai ce a amma su a can jam'iyya ta fi majalisa ƙarfi, su kuma mafi yawan 'yan jam'iyya ɗin kiristoci, saboda sun fi su ƙarfi, don ita majalisa ba ta da ƙarfi kamar jam'iyya da ke iko. To da ban mamaki ba, mun ɗauka kamar majalisa ɗin ai zai ce ai su suka fi su ne ke suke da jam'iyya ne, ce a zama a gaban jam'iyya daban, su ke da gwamnati, sannan kuma 'yan majalisa daban, su ne wakilan mutane, amma su kuma amma masu gwamnati sun fi ƙarfi, saboda haka duk da yawan su amma ba su masu gwamnati sun fi su ƙarfi. To wani wuraren tana iya haka nan, saboda kai mutum ya manta tambayar wannan, in na ga zai iya gane wannan bayanin da ke muku, kila in masa, amma na san da baya gane, saboda ba na tsammanin ko wata ƙasa irin ƙasar a duniyan nan, ba na tsammanin. Mun bambanta da ko'ina, kuma ya kamata kuma fahimci irin al'ummar da muke zama a ciki da kuma yadda aka mata. Saboda mun wannan ce, ya kuna da 'yan majalisa Shi'a da yawa? Sun ce kai da yawa su ba. Ashe kuna da abinci ƙwarai kuwa, masha Allah. Kuna da ministocin Shi'a da yawa ba su yawa. Shi abin da ke fahimta kenan. Mu zauna lafiya. Ashe kuna da abinci ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Su suna ganin in suka ga tarin jama'a wajen tarurrukan mu a Owo, sai su ɗauka mana da wannan ƙarfi ne da nufuzi a cikin nizami. Amma mun san wani abu guda, muna da ƙarfi a wajen nizami. An fahimta ai? Muna da ƙarfi amma ba a cikin nizami ba, a wajen nizami. Shi yasa shi kuma nizami yake jin tsoro, ba wanda yake jin tsoro sai mu. Mu kawai yake jin tsoro, yana ganin mu ne kaɗai ba za mu iya zama bandai. Duk waɗansu inda wasu gungun mutane ko suna magana dariya suke ba su, amma sun san mu da gaske muke. Sun San mu muna za mu iya canza al'umma, amma har wasu su ma da suke cewa ko wani ma ya riƙe ma ya ma riƙe ƙasar, ya taɓa cewa wani su generation ɗinsu, da Ingilishi ya ce is wasted generation, su gaba ɗayan ƙarnin su ya tafi a banza. Ya ce amma suka ce da ba duk akwai wasu mutane waɗanda suke cewa za su gyara ƙasar nan ba, da sai a ce ƙasar nan ba ta da mustaqbal samsam. Amma alhamdulillah, akwai waɗansu mutane suna cewa za su gyara. Wato zai na nufin mu, an fahimta, tunda akwai wasu mutane da suke cewa za a gyara, wanda ke cewa zai gyara, to dole bai zama gyararre. An fahimta. Ba yadda za a yi wanda masalin Bahaushe ya ce wanda ya ce zai baka riga ka dubi ta wuyansa. Idan mutum zai gyara, dole ya zama shi karan kansa gyararre ne. Ba yadda za a yi wanda suke ɗasawa da nizami a ce su ne kuma za su canza nizami. Wasu Amirul Mu'minin a cikin abin da ya rubuta ma Malik al-Ashtar zuwa Misra, ya ce kana da wadata da yin aiki gabarin aiki da wanda ke aka aiki da shi a hukumomin baya, domin ba za ka yi amfani da wanda aka zalunci mutane da shi wajen gyara mutane sun kawo gyara. Wato maslaha ba za ta fito daga waɗanda suke su suka lalata al'umma ba. Ko ku lura ba, kun san kullum kullum ake neman sauyi. Kun san tsohon wasu tsohon macuci ne ake ɗaukawa a ce to ga maceci, sai a ce a'a, wasu ce amma ba wannan fa kumurci ne zai fi sare wasu, ce ai tsarin da zai ba sosai ba, zai sare ka irin wancan ba. Ana ɗora shi tsohon macuci, sai fito da cutar, sai an ce kai kai kai, macucin za a yi a nemo wani macucin. Kullum suna neman ceto wajen macuci. Duk wanda aka yi amfani da shi aka zalunci al'umma, zai yi wa amfani da shi wajen kawo adalci ga al'umma? Hasha, ba zai yi ba. Sawa'un da shi ya riƙe muƙami ne, ko ya ba su shawarar, ko ya zama yaron su ne, san ba zai taɓa amfani ba. Ana buƙatar wanda gaba ɗaya daga wajen nizamin suke, amma daga wajen nizamin suke, su ne za su iya kawo sauyi. Kuma sun san cewa lallai akwai wanda suke a wajen nizamin suke, kuma sun san ba su zama corrupt ba, amma kullum hankoronsu ya za a yi a jawo su, su ma a jika, su ma su lalace. Akwai wani tsohon janar, ba zan faɗi sunansa ba, sai ana ta suna ya za a yi da mu ne, sai ce yadda za a yi, duk wanda aka gani a cikinsu yana magana ana jin maganarsa, to a yi ƙoƙari a tura masa haram ya ci. Shi shaiɗani kuma ya yi gaskiya. Daga so wata wani kisa, ni ba na karanta kisan ba ne, amma na ji Sayyid Qazwini, shahararren malami ne wanda yake magana nan Karbala, wani Sayyid Qazwini, wannan tsoho ɗin. To na ji shi yana labarin wani, shi ya faɗi labarin don ya auku ne, ya ce an yi wani gari, duk lokacin da aka tura masu gwamna ya fara zaluntar talakawa, akwai wani malami sai ya addu'a, sai kawai gwamnan ya mutu. Duk lokacin da aka tura masu sabon gwamna in ya fara zaluntar su, sai in yi addu'a, sai wannan gwamnan ya mutu. Ina tsammanin ko lokacin zamanin mulkin Banu wane ne, ban sani ba. To shi ke ya ce to sai aka tura wani gwamna, aka sai mutane suka yi shi kai hankali da wannan addu'a yake, duk gwamna sai ya mutu. Sai ce to ba ko. To da ya je sai ya nuna shi mai taimakon talakawa ne, sai ce duk zaluncin da aka yi musu a da a su kawo kokensu, za a share musu. Wanda aka ƙwace masa gona sai ya maida masa gona, wanda aka ƙwace masa raƙuma ya maida masa raƙuma, wanda aka ƙwace masa dukiya ya maida masa dukiya. Sai yana ta mai da raddul mazalim. Haba, sai ana ta murna an yi sa an yi adalin hakimi, kai wannan hakimi adil, hakimi adil. To sai je sai mutane suna ta gaya ma malam, ai kaga wannan mutum adili ne, kaji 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 na ta mai da zaluntar da aka yi mutane wanda mahukuntan baya suka yi. To sai tashi takanas sai je gaida malam, ya je ce masa addu'a. To sai yana ta zuwa gaida malam, yana zuwa gaida malam. Kullum ya je gaida malam, wani lokaci a lokaci gaida malam, ai mana addu'a ne malam, ce ai Ana da labarin abin da kuke yana da kyau haka. Sannan sai ce to ya ga wannan kullum muna zuwa muna gaishe ka, amma ko kai ba zo ba da wace ai shi ba zuwa ba da shi ai ba kuma ba wani dun tubarraki dun mu sami albarkar ku ne ai ba wani abu. To da nan sai malam ya je fada. To da aka sai da ce sai aka kawo kahawa aka ba shi ci ba sai ce ai tabarruka ne. To sai ɗan zuƙi kahawa ya ce yana ganin ya sha kahawa, sai mutumin nan sai ya fara zalunta mutane, sai fara jawo ka zai fito da launinsa na zalunci, sai shiga zalunta mutane. Ai sai malam ya addu'a sai shiru, gwamna ya zauna lafiya lau. Yi ta addu'a ba karɓa ba. Ya sha ƙahawa na fada. Wai ƙahawan fada ya kawo wannan kusan yan wanda ya aka suka ji gidan gwamnati ba su sha, sai su ce suna azumi. A ku ɗauka kwa yi gudu a mun gode. Sai ce zai ga wasu suka masu jiri wata rana sai kun ɗanɗana wanda wani zai kwaso abinci da waɗansu abubuwa yana ci yana ba su malam manya wata rana za ka ɗanɗana baya. Wato kenan in dai ƙahon fada za su zama sanadiyan za ka yi addu'a ba za ka karɓa. Ina wanda kuma ake kawo masa kayan buɗe baki. Kai ka san azumi yadda ke ko? Ai saboda buɗe baki da kayan da aka kawo daga can. To an ce kuma wanda ya cika cikinsa da haram zai sallah kwana 40 ba za a karɓa. To nan da ne kake tsammani da wanda kullum haramun ne yake ci? Haka kuma aka ce yan riwaya ne ma ya zo idan mutum ya sa rigan dirhami 10 ya zama dirhami 1 na haramun ne, to ba za a karɓi sallarsa. To gyarawa sai gyarawa sai gyararre, an fahimta, sai gyararre. To kuma abin da muke tsammani daga yan uwa kenan masu da'awan an shiga nizami ne, sai mu ce musu ga fage ga mai doki, ai mu ce muku ku ba da ƙoƙari, wanne kuka ga ya shiga kuma yayi wani tasiri, ku gaya mini. Don da suka bige suka zama walakantattu saboda su wayannan mutane suna neman wane za su yi amfani da shi su cimma mutane. Wasu wani interview da aka yi mini da ni a Ingilishi a NTA 101, na jin shi ma cikin wace shekara na tsammanin ko 2000 ne ko da ne ko 99 na 99 lokacin amma ana batun shari'a din da na zama ana ta maganganu. A lokacin da sai suka tambaya ba, to wai me kake me nisa kake kuke kowace hukuma ta zo tana rigima da kai? Sai ni ce dalili shi ne su muna kamar da abin da jami'in ce kamar muna kasuwar tasiri. To su mahukunta suna so idan wani mutum yana da tasiri akan mutane, su kuma su bi ta hanyar shi don su je ga mutane. Na ce to tun da ni ba a shirye nake in sayar da haja na a kasuwarsu ba, sai zama su kuma sai suka ga cewa ya kamata, bai ma kamata ya zama ina da riba ne kawai, bai kamata ya zama akwai ba masa. Shi yasa ko ne yake ƙoƙarin sai cewa gwamnati ce gwamnatin ta ga buƙata ma cewa ta bai ma kamata ya zama ma akwai ba ma sassa a wannan tsari gaba ɗaya. To kuma kowane hankoron su kenan sai a kawar, kuma za a zama an san kawar da mu za su zauna lafiya, sai a zama ba a irin musamman. Sun yi ƙarya. To kuma masu ce mana ai abin yi shine tafiya da tare da mahukunta don a sami ci gaba da ƙarfi da mai da mai ne, ko kuwa a wayan ba mu da ƙarfi, in muka bari muka yi ƙarfi sai mu yi wannan. Sai mun kullum muke ce su ko ku lura ba menene ya samar da ainihin wannan firka da ake ce ma magoya bayan Ahlul Baiti ne ya mai samar da matasa Ahlul Baiti kuma ya samu wanzu suka wanzu har ya zuwa yanzu. In hirsi kake ga wanzuwa da'awa, kafi Imam Hussein hirsi ne? Shi da ya fito ya ce manufofinsa wannan manufofin da ya ambata talabul maslaha fi ummati jaddi wa an amar bil ma'ruf wa anha an munkar wa an asira sirata rasulullah jaddi rasulullah wa sirata abi amirul mu'minin. Ko Sannan wasiyar da ya rubuta da hannunsa ya ba ɗan uwansa Muhammad bin Hanafiya. Wannan muna cewa wannan shine sauran da imami da ya zo saura da sai ta ƙare da ba da kai. Me suka ba shi zaɓi? Ya miƙa wuya, in yi mu baya shi ke. Shi kuma shi a hayata min nan zilla, ba zan taɓa miƙa muku hannu hannun bayi ba, an zama su koma zama bawa. Inda wani yana tunani ya ce mu mai shi mu abin da muka zama har ya zama har yau ake samun malayin suna tuɗaɗa zuwa Karbala, ba wani abu ne illa sadaukarwa Imam Hussein. Da a ce ya yi mubaya ga ɗagiya ya zauna lafiya, da shi kenan ya kashe addini, da sai ya zama sunna. Sunna ita ce a tafi tare da azzalumai a zauna lafiya. Sai ta wa'azinsa a bashi wa'azi. Na mutum da ba musu wani ke ba da wani aiki a zaɓi kwana yana mara'atar zuwa da ke zuwa ciki ne. Al misali, Imam Ja'far Sadiq ya nizamci sumt dangane da abin da wani ke ba ya ta koyar da al'umma jayi. Amma misali bai ya fuskanci kuntatawa ba, a yi fuskanci kuntatawa ko an kuntata masa, an kuntata ma mahaifinsa Imam Bakir, an kashe Imam Bakir, kuma da aka kashe Imam Bakir shi ma ana neman sa a kashe. A waɗannan zuruf ɗin ne suka riƙa karantawa a ɓoye, har ya zama da lokacin da aka tada bore akan Banu Umayya, sai hankalinsu ya koma kan masu masu bore za su kawar da su. A lokacin ne shi Imam Ja'far Sadiq hankalinsu ya tafi da suka manta da shi, har ya iya yaɗa ilimi da yawa. Duk lokacin da aka sami sauyi na mulki, Banu Abbas suka ɗauka, sai suka ankara kawai duk yanzu ko ina ana cewa Imam Ja'far Sadiq ya ce kaza, Imam Ja'far, sai suka ga to su ma su kirkiro nasu mazhabobi. Saboda haka ne suke kirkiro ashabul mazahib, malamansu. Kuma ba su ƙyale Imam Ja'far Sadiq ɗin ba, ko sun ƙyale shi, ba su ƙyale ɗansa Imam Musa bin Ja'far ba, ko sun ƙyale shi, ba su ƙyale Imam Ali bin Musa Rida ba, ko sun ƙyale shi. Wane wane aka ƙyale? Kowanne da akwai wanda yake sai an ƙoƙari an tursasa mashi ƙarshe kuma ya ƙare da shahada. Duk da ya amfani da zuruf ɗin da yake ciki. To amma muka rubu zarafin da Imam Hussein ya shiga, an fice masa ne mu baya, an ce mu baya ne. Kun ga wannan zarafin wani daga cikin ayyuka bai shiga ba, ko ya shiga aka ce shi ma a bashi zaɓi ko ya mubaya ko a cire kansa ba amma wani haka. Amma Imam Rida sai shi Mamun ya miƙa hannu yana mai ya yi mashi mubaya. Shi ya ce ya yi masa mubaya ne, ya nuna cewa shi mabiyin Imam Rida ne, amma duk da yana yi bisa hila ne, kuma Imam Rida ya sani. Amma kuma ba a jarabce shi da cewa shi ya lale ya ma Mamun mubaya ba. Da Imam Mamun ya kira shi ga mubaya, ko san ba zai mubaya ba ko har ta ma da Mamun ya miƙa hannun mubaya, mai Imam Rida ya yi, ya karɓa, ya ki karɓa ne. To kun ga zarafin da muke, mutane da suke tunanin cewa ainihin yadda ake ana tafiya da waɗannan mutane ne. Na'am, in za su a fahimci cewa su ku entity ne, su ma entity ne, su yi hulɗa da ku a matsayin sa'o'i, ko ba lura ba, to za ku yi karɓar. Ai kun ga abin da ya faru da Manzon Rahama kenan sallallahu alaihi wa lokacin da ya yi yarjejeniyar Hudaybiya, da suna ganin za su murƙushe shi ne, amma ka suna ne suna neman za su kawar da shi ne kawai. Lokacin da hijira suka bi shi da yaƙoƙi da nufin duk su mutsuke shi, su kawar da shi. Badar da Uhud da Handaq, duk da nufin a kawar da shi. To da duk bai kawo ba kuma ya ƙarfi, da ya zo zai shiga Maka don umra, sai suka halarta a yarjejeniyar Hudaybiya. Yanzu sun yadda shi ma ƙarfi ne, su ma ƙarfi ne, ko ba lura, sun yarjejeniyar shi a matsayin sa'o'i. To sannan kuma sai ya sha ƙarfin su har ya shiga Maka da nasara. To wannan hanya ɗin ke ba ranar za ka yi nan duk ba mu taɓa sanin an tsaron daga azzalumai ba. An fahimta, ba mu taɓa sanin wani manzo da aka aiko ko imami masu yema azzalumai saranda Amma yana suna iya ganin shi a matsayin suna da bukatansa, ko kuma su ga cewa lallai yana da ƙarfin da dole sai sun tafi tare da shi. An fahimta? To in wannan ya kai wanda aka yi maka yi wannan mustafa fa lillahi alhamdu, ko an ba an gane abin da ke ba. Amma ba a musan wani ka ɗauki kaskanci ba, ka taɓa ɗaukar kaskanci. Amma wanda duk ya ce mana a ai za ka shiga ne a dama da kai, sai mu ce masa ba mu ce maka kar kai ba, ai bismillah, ka je ka yi, ka je ka a dama da kai din mu gani. Yanzu za su dama ka, in ka aka gama dama ka aka dama ka, za ka bace, kuma a neme ka a shasiyar ka taɓa ci ga an gama zance an ƙare, kuma ka ƙara a ƙasƙance, ka mutu a ƙasƙance, a wulaƙance, ko ta'aziyya ka ba su ba. Ballan ma ce wasu je jana'izar, ko ta'aziyya ba su yi, kuma ka tsina musu komai ba. Ka rabu da mutane, ba ka tare da mutane, kuma kai su ɗin kuma da kai sai sallama musu, kuma su yi watsi da kai. To yana da kyau mutane su yan masu fahimci cewa har hanyar da muka ɗauka, mu kuma gode ma Allah, tawfiki ne daga wajen Allah, ita ce ta samar da abin da mutane suke gani. An fahimta ai? Su wayannan waƙoƙin da suke gani waƙoƙi ne da lazim dama su auku akan tafarki, in dai har tafarkin zaka, ballantana a muhalli mai wahalan gaske irin ƙasar da muke zaune a ciki. Dole kawai illa iyaka hanyar ƙwara ɗaya ce kawai, a tsaya kyam, a dake, a daure. Masa'ib kuma za su zo har ya zuwa lokacin da za su fi ƙarfinsu, insha Allah. Kuma wannan lokacin yana insha Allah. Wannan fikiran ita ta samar da wannan hushudu na mutane da kuke gani. Kuma yanzu alhamdulillah, kamar yadda na yi magana da yan uwa a Najaf, na faɗi wannan da kun ko saurara, nake cewa yanzu haka ainihin sikan mutane gare mu daɗa ƙaruwa ta yi sosai, musamman lokacin da suka yi wayannan zanga-zangar da suka yi, sai suka gano wasu abubuwa daban-daban. Yanzu sun da yawan suna magana suna cewa lalle ba mafita in ban da wayannan hanyar wanda mutane suke yi. Kuma wannan hujumin ma da suka yi akan 40, kun ga duk da ƙarya da suka yi, duk jama'a sun ci a kan su, sun ce duk ƙarya suke yi. Ba su isa ba waɗannan mutane, ba wanda su da suke ƙyan ba yadda za a yi duk shekaru sama da 40 suna abin su yadda suke yi, a ce wasu ne suka yi, sun juya sun zama sama wani, sun zo su a yau sun yi kisa kai, ba ma wanda zai da wannan magana, ba ma wanda ya yarda. To sikan mutane gare mu yanzu ya daɗa ƙaruwa ne, saboda suna ganin cewa wannan ne ake tsayawa kyam a dake, kuma ana yin shi saboda Allah, ba domin neman abin duniya ba, ba domin neman shuhura ba, don a zama mutum a ce shi ne wani ba, ba domin wani a yi saboda Allah. Wannan muhimmi. Da yake na yi magana da 'yan uwa a Najaf, na ma yi da ba zan so in maimaita duk abubuwan da na faɗa a nan ba. In ma mutum ya saurara zai ga cewa shi ya kai mu ban yi wannan taujihin da nake a nan ba. Taujihin da na yi shine na batun ainihin abin da saba gaya mana cewa ainihin aikin mu a nan shine, ko kuma ce aikin ku kenan nan, kuna ma'araka ne na biɗan ilimi domin kanku da kuma al'ummar da kuka fito. Don al'ummar tana da matuƙan buƙata. Kuma su ma maƙiya da suka gano cewa akwai wannan buƙata, sai wasu ma suna neman su irin nasu. Sun fara irin nasu hauzatul ilmiya. In sa a tabir. To shi ba shekaru bayan ce, na ji labari an ce sun yi nazari. Da yake suna da magidanta, wani abu da ban faɗa ba shine su waɗannan mutanen da suke gudanar da abubuwa a ƙasar suna da magidantansu na waje. Su magidantansu na waje su suke ce musu ku yi hankali da wayannan. Kan kuma haka yau aka kalle su kamar wasa wasa suna addini, abin ya zo ya ƙarfi har ya samar da jamhuriyar musulunci ta Iran. Aka ake ganin su kamar wasa wasa, suka zo suka ƙarfi har suka fi ƙarfin gwamnatin Lebanon, suka zama wata hukuma cikin hukuma. Har su ma mun sa cewa mu ma haka mu ma zama hukuma cikin hukuma ne. Wato za su murƙushe mu ya zama ba mu na hukuma. An muke musu rabin ai tun ran da Iblis ya ƙi ma Adam sujada aka samu gwamnatoci biyu, da ta Allah da ta Iblis. Kuma ta Iblis ne ce. Duk ba wanda zai kowane mafarki mutum ce a su gwamnati su gwamnatin Allah ce. Saboda haka tunanin za ku kawar da wannan sai dai ku abin da za ku iya, amma ba su kawar da shi. Duk abin da za su yi ma nan gaba in ma za su yi, ba za su yi fiye da abin da suka yi baya ba.
Suka gwada suka ga bai tsinana musu komai. Ko ga wannan hanyar da kyau, tun da a wannan da kyau, a nan ake tare da Allah, a nan ake tare da sahibul asr wa zaman, da irshadi daga wajen shi da taimakonsa. Ta haka nan kake ganin sai ka al'amari yana haɓaka ne, yana da ƙarfafa ne. To yanzu su masu kokowa su ce za su fito da nasu salon, su masu irin nasu shi'a, sai mu ce su masu ba da ƙoƙari. Idan sun yi kamar da wani shekaru na ce shi ma tabbas ya ranar yau shada na ce na ji an ce sun yi nazari, sun ce nan gaba ga ƙasar mu za ta koma shi'a ne, amma suna son ya zama shi'a nan ba shi'a revolutionary ba, kamar ta zama shi'an da za su goyi bayan hukuma. Ce ku ba da ƙoƙari ku wannan shi'a mu gani. Duk lokacin da wani malami aka ce masa shi'i ya zo ya zama aza na Abi Abdullahi Hussein, ya kuka ya ce a kashe Imam Hussein, ya gama koke-kokensa sai ya ce a yi addu'a ga shugaban ƙasa. Na zo na zai ce to ai shi ne Yazidu. Aka yi wani ce to ai shi ne Yazidu ɗin. Ka gama kukan an kashe Hussein kuma kana mai Yazidu addu'a. Da ɗan Murjanata, gwamnan jihar ke. Kana mai Yazidu da ɗan Murjanata addu'a, to me aka yi kenan? Mutane za su ce to ai shi ne. Kuma amma ba gane ba, a lokacin da aka wani 40 a birnin London, sun yi hotuna na waɗansu mutane, suka kuma ɗauki hotuna suka yi wani cross a kansu aka suka da jan launi suka birkita su sama a ƙasa. Ba hoton za ka gan shi, za ka kan mutum a ƙasa ne. Suka kuma yi zanen ja, suka ce waɗannan su ne Yazidawan wannan zamani. To cikin Yazidawan har da Buhari. Suka ce waɗannan su ne Yazidawa a wannan zamanin namu. To in ka wato kenan ko da lokaci ai za ka ga dai za ka yi lura da kyau, za ka ga akwai Yazidin zamanin ka. Kamar yadda za ka ga Fir'aunan zamanin ka ce, za ka gani ƙwalo-ƙwalo me yake yana aiki irin na wa'ancan mutane. To shi ne shi. Ayoyin da suka alƙur'ani na alƙur'ani akan waɗannan azzaluman tana yin baki akan waɗannan na wannan zamanin, kamar yadda ta yi amfani da su akan na wanda suka wuce. Ba an ba ka tarihi na wani da wuce ne ya tafi. In lokacin da mutumin ya siffanta da irin wannan siffar, to shi haka ma mumini inda ya siffanta da siffar mumini, shi ma shi irin wannan, kamar yadda zama maganin Sheikh Ahmad yake cewa ainihin kowane ya zama tamkar shi ne imam, yana ya ɗauki amirul a matsayin mura ya zama a lokacinsa. Ko ba lura ba, wannan ba fela ba zai yi ba, ba muna son kai ka abin da ka ɗauke shi a matsayin samfur da za ka kwafa. A nake cewa to duk wani wanda yake son yake ce mana abin da ya kamata a yi mutum ta lafiya lau ne tare da hukuma, to ya kawo mini inda su magabata ko a'imma ko ma ba da nisa wajen a'imma ba, ko da ma ya kawo min ma inda shi Imam Khomeini ma ya bi Shah. Ina ganin a'a, ya kai ke da zan garza in je fadar gwamnati. Kawo mun ko da hoto na bidiyo ga imam ya je wajen Shah. Me zan yi? Yanzu nan ka gani a fadar gwamnati, ashe haka ake yi. Ko ba haka ba? Sun san ba su iya kawo ba. Ya yiwu wanda abin da kake so ka kawar ya zama kana bin shi, amma tana iya Shah ya tako ya je a gidan imam, ko ba zai ba? Zai ce wani ba matsala ba, tun da shi ainihin ya ga cewa imam ɗin shi ahalin ya je gare shi. Bai ɗauki imam ɗin a matsayin yaronsa, ya ɗauka yanzu shi imam ɗin yana da, ko da ba yana ganin cewa shi yana bin imam ɗin ba ne, amma yana ganin imam ɗin shugaba ne wanda dole a girmama shi. To ka ga buƙata ta biya. In aka yi haka nan ba damuwa ba. Amma ba kai miƙa musu hannu, miƙawan Abi ba, wanda Abi Abdullahi Hussein alaihi salam bai yarda ya wannan. Ya ce ba ni miƙa muku hannu miƙawan bayi. Ba zan taɓa wannan ba. Haihata min zilla. To na abin da muke cewa kenan. Kuma wannan insha Allah hanyar kenan fara ɗaya, amma ba ta da sauƙi. Ba ta da sauƙi. Inda akwai yanke, wani yana ganin akwai yanke, ya bi yanken mu gani. Sai mu haɗu a manufa guda. Shi ya bi yanke, mu bi mai tsauri. Sai mu haɗu a wuri guda. Na san inda ya bi yanken nan ba inda zai je ga manufa ba. Yanken nan ba zai tafi, hanya ce ƙwara ɗaya. Ita ce hanyar annabawa, ita ce hanyar A'immatul Ahlul Bait ta ce kuma haɗin da za a bi, ta ce kuma za ta kai ga nasara ko ba daidai ko ba jima, insha Allah. Mun cika mu kuma tuna yanzu ma nan da muna alamun da ke ganin suna nan kamar asarar zuwa ba mu sani ba, Allah ne masani. Amma dai mun san alƙawari ne a raye ma wannan a'imma da kuma mabiyan suka cewa zai yalwata su bayan karanci. To kuma ganin an nuna ganin ana yalwata ne yaɗuwansu musamman a yammacin Afirka nan da muke gani yadda yake yaɗuwa, wannan alama ce ta zuhur. Insha Allah muna za mu ta ayyukanmu ne don mu zama dakarun Imam in ya bayyana. Allah